Zuciyarsa tana ce mishi ya aikata don a yabe shi, wato kamar ya yi kenan. Idan ya bar wannan aikin don haka ya yi laifi? Ƙwarai ma kuwa. Ai kar ka yi don mutane, kada ka bari don mutane. Lokacin da zuciyanka yake gaya maka cewa ka yi don a yabe ka, to yanzu din ne ma ya kamata ka yi, amma sai ka canza niyyanka, ka yi forcing kanka. Shi yasa za a ce wa mutum ka yi aikin alkhairi, sai ya ce bai yi niyya ba. Niyya wahala gare ta? Niyya ba ta da wahala. Yanzu yanzu za ka iya yin niyya. Kar kuma wani ya ce maka in kai kayi don mutane kenan. Ba don mutane kai ba. Zuciyanka yana gaya maka kai don ka samu yabon mutane, sai ka ƙaryata zuciyanka. Kar ka yi don mutane, kuma kada ka bari don mutane. Har wasu malamai ma suka ce laifin bari don mutane ya fi laifin yi don mutane. Kun fahimci karatu? In kai don mutane, mai kai kenan? Riya. In ka bari don mutane kuma, shirka kai. So girman bari don mutane ya fi yi don mutane. Amma wasu kuma sun faɗi akasin haka, tun da riya shirkul asgar ne, suka ce yi don mutane shine shirka, shirkul asgar, bari don mutane kuma shine riya. Amma koma dai wanne ne, amma na farkon ya fi na biyun ƙarfi cikin maganganun da malamai suka yi. Idan muka samu littafin Hajatuna ilal Ikhlas na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya kawo haka, ma cikin littafin Silsilatu Amalil Qulub, duka na shi Munajjid din ne, ya kawo bayani yalwatacce akan wannan. Haka nan so kar ka yi don mutane, kada ka bari don mutane. In ka ji wasu wasi, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka danna zuciyanka, ka yi don Allah. In kana son ka yi maganin riya, kamar yadda Ibnul Qayyim ya faɗa, riya wannan, kana son ka yi maganin riya, abu na farko ka sani cewa duk yabon da mutane za su yi maka a duniya ba zai ƙara maka komai ba a rayuwanka. Sannan duk yadda mutane za su kushe ka, ba zai rage maka komai ba a rayuwa. In kana son ka yi faɗa da riya ka succeeding, to yabo da neman girma, ka sanya wuƙa ka yanka mai wuya. Ka ji kai a duniya ba ka son yabon kowa sai na Allah. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, inna madahi zainun, ni yabona kwalliya ne, duk wanda na yabe shi sai ya samu ɗaukaka, duk kuma wanda na aibanta shi sai ya wulaƙanta. Annabi ya ce ƙarya kake, ba wanda yake da wannan sifar sai Allah. Allah ne kaɗai in ya yabe ka sai ka ɗaga, in ya aibanta ka ka wulaƙanta. Amma duk iya ƙulla makircin mutum, duk iya ƙulla sharrin shi, wallahi duk yadda zai ƙulla maka sharrin ba zai iya kayar da kai ba sai da izinin Allah. Allah yana jarabtan ku ne da wasu maƙiya. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiruna wa kana rabbuka basira. In ka zama kana da masu ƙulla maka sharrin da yawa, ka gode ma Allah. Allah yana so ya gwada ka ne, ya ga za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. Masu son su taɗe ma ƙafa, masu son su kifar da kai, masu son su ga bayanka suka yi yawa a rayuwanka, ka gode ma Allah, kada ka ji komai. Wallahi Allah yana tare da kai. In Allah ya ga dama ya ba su nasara sun ga bayanka, wallahi kai ke da riba a ranar alkiyama. Dama dai rayuwa dole za ta ƙare, ko ta hanya mai daɗi ko ta mara daɗi. So in kana son ka yi abu don Allah, ka sani yabon mutane bai ƙara ka, kushen mutane bai rage ka. Imam al-Bukhari ya ce da masu yabona da masu zagi na matsayin su ɗaya a wajena. In ka zo ka yabe shi, baka taimake shi ba. In ka zo ka zage shi ma, bai ji komai ba. To haka ya kamata ka rayu, domin yawa yawa masu yabonka wallahi za su halaka ka. Eh, mutum zai zo ya ta yabonka. A tsari ma ba a son ka yabi dan uwanka haka ainin, saboda kaman kana yanka mai wuya ne, yana da sauƙi ka ɓata ayyukan shi. In za ka yabi mutum, sai ka ce nahsibuhu kadhalik wa ma nuzakki ala Allah ahada. Kai, muna zaton wani mutumin kirki ne, muna zaton wani yana da wasu halaye na ƙwarai, muna zaton wani yana da ƙoƙari. Ba tsarkake shi muke a wajen Allah ba, zato muke mishi, ko ba haka ba ne? Eh, amma abin da ake yi ma iyayenmu sarakuna akwai halakarwa a ciki gaskiya. Iyayenmu, ku ji tsoron Allah. Abin da ake muku ana halaka ku, Allah ana halaka ku. Domin wani lokaci sai zuciyan kai sarki ne, sai zuciyan kai gaya maka da gaske, ce maka sai mahadi, sai mahadin gidan wa? Da ba mutuwa kai zaka hau? Da ba mutuwa kai zaka hau kujeran? Ai ƙarya ce kawai wannan. Wai wani haka yana ƙarƙashin wani mai mulki, kullum in ya zo ya ta yi mishi kirari, sarki Allah ya sa a yi kashi lafiya.
In an koma gida, Allah ya sa a yi kashi lafiya. Wannan kirari fa ba ta da daɗi. Tun sarki bai damu ba har sarki ya fara damuwa. Makarraban shi ma an tashi sai su ce, ka duba kirarin da sanki da yake ma sarki fa, irin wannan kirari haka, kashi kuma. To ka san an san dai yana yi, ko ba haka ba ne? Amma kuma bai kamata a faɗa ba saboda matsayin shi. To haka dai addu'an dai ba daɗi dai, haka dai bai jin daɗi. Kai, wata rana kawai mutane suka ɓara fa, addu'an nan fa gaskiya a daina ta fa, gaskiya a bar addu'an nan, wannan addu'an bai dace da sarki ba, a yi ma talakawa wannan addu'an. Shikenan, kuma bai yi addu'a ba, ya zo bai yi addu'an ba. Aka tashi zaman fada, aka je gida. Sarki kuma bai iya kashi ba. Lokacin kashi yayi kuma ba kashi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Kai, bai ma zuwa fada kuma, wani fada ai ba zai yi ba. Bai iya tsayuwa, bai iya zama, kwanciyan ma a ɗigingire ke kwance. Sai mutane suka ce, to a tuna da wancan bawan Allah mai addu'an mana, a kira shi. Aka kira shi, ya zo ya ta kirari, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, kuma sai shikenan, sai aka samu lafiya. To abin da ake so shine in mutum yana ziga ka, ka riƙa hanawa kai. Eh, ka riƙa hanawa. Annabin ana ziga shi yana hanawa. Ai ta gaya maka abubuwan da ƙarya ne kawai. Ana wani abu ana faɗi maka ce kai ƙarya ne wannan, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma kaga abin da ake ma 'yan siyasa kenan. Za gaya maka kaman ba za ka bar kujeran ba ne ma. Kuma masu yi maka kirarin nan za su barka su koma wajen wani sabon gwamna ko sabon ciyaman. Minti nawa? Saboda su 'yan ci ne, suna neman abin da za su ci ne. Wannan ya ce me yake haifar da nauyin ƙwaƙwalwa wajen fahimtar karatu? Ko mutum yana son ya yi haddan Ƙur'ani, sai ka ga haddan baya zama, ko karatun boko ya yi ta karatun, karatun baya shiga. Menene mafita ga mutum? Shawarwari da malamai suke bayarwa yana da yawa. Wani lokaci sabon Allah yana toshe kwakwalwar mutum. In kana sabon Allah, sai Allah ya toshe basiranka, sai ka ga abu mafi sauƙi kai ba za ka gane ba. So shawara na farko shine mu rage sabon Allah. Haka Waki'u, malamin Imam Shafi'i, yake faɗi ma Shafi'i. Ai Shafi'i kafin wani lokaci baya gane karatu. Shafi'i baya gane karatu. In yi karatu baya riƙewa. Shi Shafi'in yake bayar da labari, rahmatullahi alaihi, Abu Idris ya ce, shakautu ila Waki'i su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na yi ma malami na complain ne hadda haddan yana bacewa. Sai ce to maganin mantuwa barin sabon Allah. Ya ce saboda Alƙur'ani hasken Allah ne, Allah kuma baya bayar da hasken shi ga mai sabo, ko ba haka ba ne? Kuma suna fassara ayan Suratul Baqara, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi. Duk da wasu malamai kuma sun yi wasu maganganu akai, amma ba muhallin yin maganan ba ne. Barin sabon Allah dai yana kawo ilimi. Sannan malamai suka ce yin amfani da asuwaki, wannan ka riƙa goge bakinka da itace, shi ma yana wanke kwakwalwar mutum, yana samar mutum da lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Eh, aswaki. Imam Ibn al-Qayyim cikin littafin Zadul Ma'ad, Kitabu Tibbun Nabawi, sai da ya kawo amfanin aswaki, amfani ɗaiɗai har sama da 30. Akwai amfani psychologically, akwai amfani physically, akwai amfani spiritually, amfani hanyoyi daban-daban. Amfanin aswaki yana ƙara lafiyan haƙuri, yana ƙara lafiyan ido. In kana aswaki, Allah zai baka ido, idonka zai ƙara samun lafiya. Sannan yana wanke ƙwaƙwalwa, yana sa haƙoran su yi haske tas, sannan yana tafiyar da kasala. Amfanin aswaki yana nan cikin Kitabu Tibbun Nabawi, cikin Zadul Ma'ad. So amfani da aswaki shi ma yana taimakawa sosai. Sannan kuma haka yawan istighfari shi ma yana taimakawa, mutum ya yawaita istighfari. Ibnu Taymiyya ya ce duk wani abu da yake son ya gane da bai gane ba, istighfari yake sa ya gane wannan abu. Ko matsala ne ya yayi ya warware, ya gagar warwarwa, In ya dosa zuba ma matsalan istighfari, sai Allah ya buɗe kwakwalwan shi. In yi magana sai ka ɗauka wahayi aka yi mishi, saboda kaga dai sabon Allah da yake nan still yake toshe kwakwalen mutane. Sai kuma dagewa, dagewa. Kai karatu baka gane ba, ka dage, ka dage, ka dage, ka dage, ko ba haka bane? Kaga akwai wasu mutane shanaƙiɓa, aka ce su mutum yana son ya haddace shafi ɗaya na Ƙur'ani, yana karanta Ƙur'anin so 100, shafin so 500, zai ta maimaitawa har 500 times wajen hadda kenan. Akwai kuma masu karanta shafi ɗaya so 1000. Inda za ka karanta shafin Alƙur'ani ɗaya so 1000, da za ka yi shekara 100 a rayuwanka ba za ka mance da shafin ba. Kowane shafi so 1000 za ka karanta shi. Kaga yawan karatun ma yana sa watardaduhu yazdadu fihi tajammula. Maimaita karatun yana gyara karatun, kuma yana sa karatun ya zauna. So na cewa wanda kuma mu a zamanin yau, wato musamman ma mu masu tasowa, muna da ƙarancin naci gaskiya. Lokacin da muke ba waya ya fi lokacin karatu. Ko ba ma karatun addini ba, karatun bokon ma, kana iya ganin yaro zai iya awa 1 yana latse-latse, amma ya awa 1 yana mathematics ba zai iya ba. In yi karatu kaɗan sai bari ya kama taɓa waya. To ya za ka yi ka gane karatu? So nacewa da dagewa yana da matukar muhimmanci. Duk abin da ka nema baka samu ban, ka dage, Allah sai ya baka shi. Kuma da haƙuri, haƙuri ma yana kawo ilimi. Ka yi haƙuri. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Sai kuma addu'a, shine very important. Addu'a yana sa mutum ya samu ilimi. Ka riƙa cewa "Rabbi zidni ilma", kare Allah ka ƙara mun ilimi, ko "Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani". Addu'o'in nan da duk aka ruwaito daga manzon Allah. Wannan ya ce, yaya hukuncin zakka a cikin kuɗin pension? Mutum ne ya karɓi pension, sai ajiye kuɗin a banki, wanda yake cira daga cikin kuɗin yana yin wasu hidindimun shi na rayuwa. To zai riƙa bayar da zakka ne daga cikin wannan kuɗin ko ya zai? Ƙwarai ma kuwa. Shi yasa ba a son a ajiye kuɗi kawai ba a juyawa. Ba ma kuɗin pension ba, ko kuɗin gado ne. Misali, yaro ne ya ci gado ƙarami wanda ba za a iya hannanta mishi kuɗin ba, sai ya zama kuɗin yana account ɗin wani amintacce daga cikin dangi, kamar guardian haka ko wani uncle ɗin shi. To in so samu ne a riƙa juya wannan kuɗin, sai dai in ana jin tsoron lalacewan kuɗin. Amma a sanya kuɗin a wani venture wanda risk da yake ciki is calculated, ko ba haka ba ne? Risk ɗin babu yawa, tunda ai ana measuring risk kafin a yi investment. Duk wani investment da za ka yi, za ka yi measuring risk da yake ciki, risk and profitability da yake cikin wannan kasuwancin. A tabbatar venture din profitability ya rinjaye risk din, ko ba haka bane? In kaya ne za a saya, ba kaya bane wanda za a iya zuwa a sata. Misali kamar landed properties, misali a sayi filaye a ajiye, ko ba haka bane? Ko gidan haya, ko wasu dai harka dai wanda zai kawo riba. Duk shekara in ya zagayo, in ya kai nisabi, dole a cire zakka a bayar. Kuma ana cire zakka a cikin kuɗi, me zai faru da kuɗin? Raguwa zai yi ta yi. To kagan ya zama yana raguwa kuma ba a juya shi, a kwana tashi ma zai koma, ba zai kai nisabin ba kuma. Inda nisabi yanzu a cikin miliyan 2 babu, I think is 1 million 996,000 something haka, babu, bai ma kai 4,000 ba, mu ce 2 million kawai. In kana da 2 million wanda ya kai shekara, ko dai kana juya shi a cikin kasuwanci da kuɗin da yake hannu da wanda ka sayi kaya, kayan yana shago, urudu tijara kenan, ko ba haka bane? Daga yau ka fara lissafi, iwar haka shekara mai zuwa lokacin bayar da zakka yayi kenan. To sai ka yi lissafi, sai ka cire 1 over 40, sai ka ba talakawa wanda suka dace a basu. Kana da 2 million, kana da 4 million, 6 million, kana da 100 million, kana da 1 billion, kana da 1 trillion misali. Haka dai za ka yi lissafi, ka cire 1 over 40 ka bayar. Tsakani da Allah, in ana yin zakka, za a samu hutu ko ba za a samu ba? Wallahi mutane da yawa za su samu wadata. To amma kaman ba a cika yin zakkan yadda ya kamata ba. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Tambaya wanda za mu iya karantawa na ƙarshe a yau ce: ni ne na yi sahur da asuba, sai na kwanta, kafin sallah sai na yi mafarki. Ina so na yi wanka, kuma gashi ban iya taɓa ruwan sanyi ba. Ya ce wai ana yin sanyi, sai bai je sallan asubahi ba.
Bai yi sallah ba har sai da azahar yayi, ya hukuncin wannan? Bai kyauta ba. To amma ya danganta yanayin sanyin da ake yi. Malamai suka ce in ana yin sanyin da kana jin tsoron in ka taɓa ruwa za ka iya halaka, to ya halatta ka yi taimama ka yi sallan asuba. Kuma kai ba ka da hanyar ɗumama ruwa, ila gwauro ne kai, ba ka da gas, ba ka da risho, kuma ba wata gwaggo a nan kusa da za ka je ka yi bara ta baka misali. Kuma da sanyi, muƙaddara ma dai ba irin sanyinmu na nan ba, irin sanyi kamar na Jos haka ko na Funtuwa ko to ko da nan ɗin ma, tunda wani is allergic to cold, ko ba haka ba ne? Wani sanyi yana takura rayuwar shi, wani bai rayuwa mai daɗi lokacin sanyi. In har zaka cutu, zaka cutu da gaske saboda sanyin, to kar ka jira sai ka samu ruwan zafi, ka yi taimama ka yi sallan asubahinka. Sai in ka samu wanka kuma shi kenan, sai ka zo ka yi wanka kafin ka ci gaba da wasu sauran salloli. Amma ka jira har tun baka kai lokacin azahar din ba fa, ka zo ka mutu baka yi sallah ba kuma baka yi tsarki ba, da wanne za ka tsaya gaban Allah ka amsa tambaya? Ai mun ga abun yayi muni ƙwarai. An ce ma za a iya kaiwa lokacin da gaba ɗaya ma ba ruwa ma da za ka yi tsarkin ma, sai ka yi sallan ka haka. Fattaqullaha mastata'tum, iya abin da za ka iya kenan. Ka nemi ruwa baka samu ba. Wani matsala da mai Askari ya kawo cikin Askari, Irshadu Saliki, wai ba ruwa kuma ba ƙasa, ko ya ce yake cewa wai adamu tuhuraini, ko abun tsarki biyu ba su duka, ba ruwa ba ƙasa. To a ina kenan kake? A samaniya kenan ko misali. To tun da kaje dai malamai sun kawo matsalan, ana iya samun yanayi haka, za a iya samun yanayi haka. Misali kaman a ce kana tafiya a cikin teku, kaga dai akan ruwa kake, ko ba haka ba ne? Amma kuma ruwan baya tare da kai, baka iya taba shi. To amma ƙarfe da me aka yi ƙarfe? Karfe daga ina yake? To a wannan istinbadin, in aka yi istinbadi mai kyau, amma ni ban ce haka ba ne don ban sani ba. In aka tambaye malamai su sa iya istinbadi su ce ai a iya yi da ƙarfe. Misali ka shafi karfen ka yi taimama, mai yiwa malamai su faɗa haka. To amma dai sai ka samu kanka dai ba ruwa ba ƙasa, ba kuma abin da yake daga ƙasa ne, to kuma still za ka yi sallah, ba za ka zauna saboda wannan dalilin ka yi sallah ba. Sai ka ji tsoron Allah gwargwadon abin da za ka iya. Allah ta'ala ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. Akwai abin da na mance, yau ba azumi 26 ba? To, kamar yadda muka faɗa a baya, magabata da yawa suna gani kamar wannan daren shine daren Lailatul Qadri. Haka suka faɗa kuma suka kawo hujjojinsu. Annabi dai ya ce ku nema a goman ƙarshe a dare kun mara. Ubay ibn Ka'ab, sahabin manzon Allah, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, ba domin kada mutane su lalace ba, ni da na gaya musu daren Lailatul Qadarin nan. Amma tsoron shi in ya faɗa mutane wasu ba za su yi sallah ba sai a daren. Daga baya ma ya zo ya ce wallahi wannan daren ne na 27, saboda annabi ya umarce mu da muraya daren, kuma alamomi da annabi ya bayyana na Lailatul Qadri sun ga alamomin. Daga ciki, in gari ya waye rana za ta fito fau amma ba ta da zafi. To wannan yana daga cikin alama da yake nuna daren an yi Lailatul Qadri. If coincidentally sai kai noticing wannan a daren da yake daren mara, kamar irin wannan dare na yau, daren 27, yana daga cikin dare kun da ake sa ran Lailatul Qadri ƙwarai da gaske. Kuma malamai suka ce ku duba ba, Ubay dan Ka'ab da ya rantsuwa ko istisna'i bai yi ba, bai ce wallahi insha Allahu ba, kawai ya ce wallahi wannan daren shine daren Lailatul Qadri. Bai da hujja ba zai yi wannan ba. Kuma sai dai abin da malamai suka faɗa suka ce kaman daren yana canzawa a cikin dare kun maran dare biyar, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Ai mun ga cikin dare kun da ake sa rai daga wannan daren yau sai kuma daren jibi, final kenan. So wannan shine second to the last chance ko hope da ake yi.
Sai suka ce ai kaman an taɓa nuna musu Lailatul Qadrin a daren 21. Sai wasu suka ce ai kaman canzawa yake yi, ba fixed ba ne, amma sun yi ta ganin shi a daren 27. A taƙaice dai daren 27 dare ne wanda ake raya shi sosai, ana son a yawaita ibada a ciki kuma a yi ikhlasi. Allah ta'ala ka hore mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.